Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni naku Umar F. Calypson, wanda aka fi sani da Calypson Palmistry a sunana na TikTok kenan. Haka zalika za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu a YouTube channel. Inda a channel ɗin nan muna karatu a kan da ya danganci buriji, tawadan Allah. Haka zalika muna karatu a kan da ya ƙunshi karatun fuska. Bugu da ƙari da karatu akan wanda muka saba yi kuma kuka kuma san mu akai, shine karatun tafin hannu. Idan ka fara zuwa YouTube channel ɗin namu, ka subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ta inda duk sanda muka sake bidiyo zaka samu direct notification a zuwa wayarka. Haka zalika idan kuma a TikTok ne, kai following, sannan kai sharing, ka reposting duk bidiyon da ka samu a wannan page ɗin. Muna yawan yin live video akan abin da ya danganci burji. Haka zalika kwanan nan za mu ci gaba da yin bidiyo kuma akan abin da ya danganci tawadan Allah a jikin ɗan adam. Idan kai yau ne farau a naka, to muna karatu akan abubuwan da suka ƙunshi wa rayuwa, ba dan komai ba sai dan ka san kanka, san wace irin rayuwa ya dace da kai. Muna cikin littafin Your Chinese Astrology, inda muka yi bayani akan zanennuka har muka shigo karatu akan ma'anannuka a tafin hannu. Mun yi karatu akan ma'anan ash a tafin hannu, mun yi akan ma'anan square a tafin hannu, bugu da ƙari mun yi karatu akan ma'anan M a tafin hannu da kuma wasu ma'anannukan da muka yi karatu a kansu. Wanda yanzu bidiyon namu kuma ya karkato zuwa ma'anan cross a tafin hannu. Ta yadda idan cross ya fito maka tafin hannu, ba cross ba, plus ko cross duk tafiya ɗaya ne. Mu muna cewa cross ba wai don ana amfani da shi a wani addinin a matsayin abin bauta ba. Cross a tafin hannu ya danganta da kai na ya fitar maka. Ma'anukan shi suna nan daban-daban, amma ma'anukan shi mafi akasari sun fi magana akan abu mai kyau ne a tattare da kai. Haka zalika yana magana akan cewa za ka kasance mutum mai cimma buri da cimma manufa na rayuwa, amma ya danganta daga wani location ya fito. Alal misali, idan cross ɗin ya fito ma guda biyu a waje ɗaya, zai kasance ma'anan shi daban. Idan ya kasance guda ɗaya fita a wannan guri, shi ma still zai kasance ma'anan shi daban. Shi dai cross a tafin hannu yana indicating alama ne na musamman a tafin hannu. Idan kuma ya fito ma a wani wuri, still yana magana alama ne na rashin son gani a tafin hannu. A bisa lifeline ɗinka ko headline ɗinka ko kuma heartline ɗinka, yakan nuna irin matsalolika ko obstacles ko problem da mutum zai iya fuskanta a irin waɗannan guraren. Amma idan da ya fito maka ko in ya fito maka a Jupiter ɗinka ko Saturn ko Mercury ko Moon ɗinka ko Mars, shi ma nan akwai ma'anukan da yake magana. Alal misali, idan ya fito maka below the index finger, shine muke kira da Jupiter. Ba kuma yake magana ba illa zaka kasance mutum da zai kasance yana tafiyar da rayuwar shi bisa cikin sauƙi, ko mutum da zai kasance tafiyar da rayuwar shi cikin sauƙi yake, ko kuma mutum da zai kasance rayuwar shi tana cikin sauƙi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma tana magana mutum ne da zai kasance yana da wayewa, ko idon shi yakan buɗe akan duk abin da yake da alaƙa da talent. Ma'ana duk irin abin da talent ne, in ya kasance ya sa kansa, to zai wuya ga bai iya ba. Idan ya sa kansa ya iya muryan wane da muryan wane da muryan wane, zai wuya ga bai iya ba. In ya sa kansa ya iya yin rawa misali irin na wane ko irin na wane, zai wuya ku ga bai yi ba. Haka zalika idan ya sa kansa ya iya abu kaza da wane yake yi, zai wuya ku ga bai yi irin shi sak ba. Wannan misali kenan ya kasance ma ya fito ma a index finger ɗinka. Bugu da ƙari mutum ne da zai kasance ɗan soyayya ne, ko mutum ne mai tafiyar da soyayya. Haka zalika mutum ne da zai kasance yana da abokanai, zai kuma kasance mutum ne wanda zai so 'yan uwan shi, zai kuma so 'yan uwan shi wanda suke da alaƙa dangantaka da shi. Bugu da ƙari yana magana zai kasance yana enjoying happy family, ko kuma a ce yana da happy family life, ko kuma a ce mutum ne zai kasance dangin shi akwai za su ji daɗin shi, ko kuma zai kasance mutum ne wanda a dangin shi za a ji daɗin zamantakewa da shi. Za ku iya gane mutum mai irin wannan abun idan kun ga X plus a tafin hannun shi a wannan wajen. Idan ya kasance yana within the middle finger, shi ma wannan yana indicating zai zan kasance mutum ne mai talent, ma'ana zai kasance yana da hikima, ko kuma a ce yana da kwanya. In fact dai talent da yake za ku ji wani zubin ina breaking ɗin Hausan ko ina rarraba Hausan, ba na so na ga yawan kawo Turanci da dalili. Waɗanda suke kallon bidiyo akwai wanda daga Libya suke, wasu daga Niger, wasu daga wasu yankunan Afirka ne wanda kuma ba sa jin Turanci. Idan da Faransanci ne a kwana ana yi, wasu Larabci ne a kwana ana yi. Ni kuma ban san ya zan faɗe su da waɗannan yarukan ba. Na fi fahimtar su da Turanci, shi yasa kuka ga nakan ɗan sirka da Turanci. Ku yi haƙuri kun kasa fahimta akan haka. Amfanin sa namban waya kenan, don inda mutum zai iya yin tambaya. Haka zalika yana magana zai kasance mutum ne mai kwanya sosai, ko kuma a ce irin mutum mai ƙarfin kwanya. Bugu da ƙari yana magana mutum ne zai kasance zai iya samun ɗaukaka ta wannan talent ɗin da yake da shi, ko ta wannan Hikiman da yake da shi ko ta wannan ilimin abun nan da yake yi yake da shi, zai iya samun samuwar ɗaukaka. Kuma mutum ne da zai kasance is very popular, ma'ana mutum ne da zai iya samun ɗaukaka akan fagen soyayya, ko kuma mutum da zai iya samun ɗaukaka zai ga soyayya a tattare da mutane. Idan kuma ya kasance yana da shi below the ring finger, shine idan yana da shi a wannan yatsan kenan, zai kasance mutum ne da zai zamto yana da son taimakawa da son tallafawa al'umma. Bugu da ƙari, zai kasance mutum ne da zai zama popular shi ma a tattare al'umma, zai zamto cewa mutum ne da za a san shi a duniya. Haka zalika zai kasance mutum ne shi mai yawan ɗaukan ɗawainiyan al'umma ko mai ɗaukan yawan matsalukan al'umma ko yawan damuwan al'umma. Haka zalika mutum ne da zai kasance a cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali, cikin salin alin ya zamto mai arziki ko ya iya samun arziki. Haka zalika mutum ne da za ku samu cewa in namiji ne dinga yawan taimakon mata, idan mace za ta dinga yawan taimakon maza, amma ta fagen matsalolika na rayuwa. Kar a fassara ni daban nan, na san hali. Idan kuma ya kasance yana da below the little finger ɗin shi, shine misali yana da shi a ƙasan da Mercury ɗinsa. Wannan yana representing cewa zai kasance mutum mai yawan godiya ga abin da yake da shi, na ɗaya kenan. Na biyu kuma zai kasance mutum ne mai judging mutanen da abu yake. Alal misali, ku yi faɗa ku biyu. Idan kuka yi faɗa ku biyu, shi yana gefe ma bai san me ya faru ba, amma kuma sakamakon yana da shi a zai iya fahimtar wa ke kan gaskiya, waye bai kan gaskiya. Haka zalika zai iya fahimtar waye ke yin abu mai kyau ko waye yake mara kyau, ko kuma waye daidai ko waye bai daidai ba. Ma'ana mutum ne shi mai hikiman fahimtan abin da yake daidai da ba daidai ba akan matsala ko maslaha akan al'umma. Haka zalika zai kasance mutum ne shi mai son abin da zai kawo ci gaba a rayuwarsa, kuma zai kasance mutum ne wanda zai yi ƙoƙarin ganin cewa yana yin ayyukan addini ko abubuwa na addini. Daga talent ɗinsa kuma zai kasance mutum ne wanda idan da zai yi karatuttukan da suke da alaƙa da numerology ko karatukan da suke da alaƙa da palmistry ɗin nan ko karatukan da suke da alaƙa da ilimin taurari ko karatun taurari ko na hisabi, to zai iya samun ƙwarewa a irin wannan fagen ko a irin wannan field ɗin. Kun san ilimi ma baiwa ne, kuma irin tsarin ilimi ma baiwa ne. Yanzu ni inda aka kai ni mathematics class, maybe in ta shirme, amma in ka kawo wani kuma ka kawo shi shi ma irin ajin karatu na, shi ma ka ga yana ta shirme. To kaga kowa yana da kyau ya je ya yi karatu a inda iliminsa yake kuma a inda baiwansa yake. Abin da yake nufi kenan. Idan kuma ta fito ma tsakiyar tafin hannu, ita muke kira da Mastery X. Za ku ji wasu ina karanta musu hannun ce muku wannan X tana magana akan Mastery X. To yau ga full ma'anukanta. Idan ta kasance ta fito ma tsakankanin heartline ɗinka da headline ɗinka, wannan X ɗin tana magana akan expression na ɗaya kenan. Aka kira ta da expression line ko kuma mastery cross ko kuma sixth sense. Zai zamto mutum mai irin wannan yana da hikima ko basira, ko kuma mutum ne wanda zai kasance nutsuwar shi daban da na sauran mutane. Ɗaya kenan daga cikin ma'anukanta. Na biyu, ana mata kallon cewa mutum ne shi wanda in dai ya yi mafarkin akan abu, to zai wuya mafarkin shi bai zamto gaskiya ba. Idan kana da ita tsakiyar tafin hannu, in kai mafarki za ka bar ƙasa ka tafi wani waje, to zai wuya ga hakan bai faru ba. Idan kai mafarki ka arziki, zai wuya ga ba kai arziki ba. In kai duk abin da kai mafarki, zai wuya ga mafarkin ka bai zamto zahiri ba, kuma zai wuya mutum mai irin wannan mafarki mafarkin shi bai bayyana da gaske ba. Idan kana da ita tsakiyar hannu, wani ma'ananta kenan. Haka zalika mutane masu irin wannan sun ko a damansu ko a hagunsu sukan kasance mutane ne masu sa abu serious in za su yi abu. Haka zalika sukan kasance mutane ne masu talent sosai, kuma mutane ne masu cimma buri da cimma manufa na rayuwa sosai. Haka zalika sukan kasance mutanen da suna da sanya addini a zuciyarsu sosai. Shi yasa za ku ji wasu ina ce musu suna da alaƙa da malantaka ko kuma malamai, sabida masu irin mai irin wannan sammu jifa asiri bai zama lallai ya tasiri a kansa ba. Bugu da ƙari kuma shi zai zamto ko da yawan mutum zai iya tasiri a kansa, kuma zai iya kasancewa mutum ne mai ƙarfin addu'a. Duk wanda zai karanta mai hannu in yana da irin wannan zai ji ina faɗa mishi a haka nake faɗa, ba na buɗe ta 100% kamar da na ɗan yi bayani a kai. Haka zalika zai kasance mutum ne mai matuƙar tausayawa, kuma mutum ne mai yawan nazari akan al'amuran da sukan iya faruwa. Ma'ana yana zaune zai iya nazarin cewa kai, abu kaza fa zai iya faruwa, ko kaza da kaza za su iya afkuwa, zai iya yiwuwa kuma abin ya zo ya faru ko ya afku. Haka zalika mutum mai irin wannan zai kasance mutum ne wanda in fagen ba da magani ne ma zai iya zamto gwani ko ƙwararre a irin wannan field ɗin. Idan muka zo gaba kuma akan ce shi ma je karanci karatun astrology, irin ilimin taurari ɗin nan, shi ma zai matuƙar ba da gudunmawa sosai a irin wannan fagen a irin haka. Idan kuma ya kasance Akwai shi wannan kaman chain a wannan gurin, zai kasance you will be like, zai kasance mutum ne da zai zamto kaman mai bincike akan researching, zai kasance yana da yawan bincike akan al'amura. Haka zalika zai kasance mutum ne wanda ya san abin da ya kamace shi, kuma ya san abin da ya da zai tafiyar da rayuwa, ya san yadda zai tafiyar da tsarin rayuwarsa. Idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗin namu, ya kamata ka yi liking, ka yi share, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan dama kai member ne, to ka yi following, sannan ka reposting duk bidiyon namu da ka gani a TikTok, idan a TikTok ka gani, idan kuma a YouTube ɗin ne haka. Haka zalika yana yawan faɗan cewa ban da matsala ko damuwa idan ka ɗauki videos ina ka yi posting a inda ban da link a gurin ko kuma ban da channel a wannan wajen. Wannan ba matsala bane, iyakaci kar ka share number na ko kuma kar ka yanke number na. Wannan ita ce number na, ka iya samu na direct.